Pas chacun est comme il est. Je marchais sur la lune, mais la bouée c'est m'humilier. Et tous les jours, mes frères meurent par centaines et par milliers. Je ne pourrais pas les dominer. Ils nous ont divisés pour mieux nous dominer. Ils nous ont séparés de nos frères les Antillais.
Je voulais marcher sur la lune, mais je suis qu'un Africain.
Deutsche Welle. Shirye-shiryen sashen Hausa.
Masu sauraron mu, Ramatu Isa Wanke ke muku sallama a cikin zangon mu na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. A cikin shirye-shiryen mu, wato a cikin rahotannin da muka tanadar muku, za ku ji martanin da al'umman ƙasar Najeriya suka mayar kan matakin da gwamnati ta ɗauka na baiwa ma'aikata da 'yan makaranta da suke a ƙarƙashin gwamnatin hutun kwana 3 a Abuja. Kana za ku ji martanin da al'ummar yankin Arewa maso gabashin Najeriya suke akan wato martani akan wato madalla kuɗin gafarce mu. Kana za ku ji martanin da al'ummar yankin maso gabashin Najeriya wato suka ɗauka akan jawabin da shugaban Najeriya ya yi na sabunta dokar ta ɓaci a jihohin Adamawa da Borno da Yobe. Kana muna ɗauke da shirin labarin wasanni, sai mutum da duniyarsa, sai kuma shirin naku na wasiƙun da kuka turo mana. Kana daga bisani za mu karanto da saƙonnin SMS da za ku turo mana. To amma duk waɗannan za su biyo bayan Bukar Salisu ya karanto mana da labaran duniya.
Deutsche Welle. Labarun duniya.
Ƙungiyar Boko Haram ta ɗauki alhakin sace 'yan matan da aka yi a Najeriya. Wasu 'yan bindiga sun kai hari a arewacin Kamaru. Faransa ta ce babu gudu ba ja da baya kan zaɓen Ukraine. Ƙungiyar Boko Haram ta sanar cewa ita ce ke da alhakin sace 'yan matan nan 276 daga makarantar 'yan mata ta garin Chibok da ke arewa maso gabacin tarayyar Najeriya. Cikin wani faifan bidiyo da ya ɗauki akalla mintuna 57, shugaban wannan ƙungiya Abubakar Shekau ya ce su ne suka sace wannan 'yan mata kuma za su sayar da su a matsayin bayi kuma su aurar da su da ƙarfi.